Danna mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora.
Ya aminta. Mai jin daɗin ya gan shi ya aminta. Sai suka sa masa Aminu. Zaman shi Aminu sai ya zama kenan har ana kwatance da shi. Idan yaro ya yi abu mara kyau, sai iyayensa sai shi kai ba za ka hali irin na Aminu ba. Wai saboda Aminu kowa yana so ɗansa yi koyi da halin Aminu, amma sun san ba zai yiwu ba. Annabi ya fi ƙarfin koyi da kake da ake cewa mai koyi da annabi na annabi gagara koyo ne. Babu wani halittar Allah da ya isa ya koyi da annabi 100% ƙarya ce. Iya wanda aka ce sunan shi sunna in kayi, kar a ɗauki kususiyya shi dama mun kai ma ka bata. Iya wanda ake so kai ma baka isa kai ba. Shi yasa ke cewa ma na haitukum an fajtanibuhu wa ma amartukum bi fa'tu minhu mastata'tu. Idan na hana abu ku gudu kar ku yi. Amma idan na ce ayi, ayi daidai gwargwado, saboda baka isa ka yi 100% ba. Shi yasa masu rubuta suna sakin nan har tausayin su nake ji. Suna sak wane halitta? Sai dai riya sak, amma suna sakin ƙarya ne. Yawa ne kai dai iya ƙoƙarin ka, amma suna sakin ƙarya kake.
وعن عائشة أم المؤمنين رضي الله
Na'am. Daga sayyidatuna Aishatu uwar mu'minai gaba ɗaya, Allah ƙara mata yadda, ta ce
كان يهودي
ya kasance akwai wani Bayahude ya karisa kana fi Makkata, yana zaune a cikin Makka.
فلما كانت الليلة التي ولد فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na'am. Lokacin da daren haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shi, ƙala sai yake cewa ya ku taron Qurayshawa,
قال يا معشر القريش هل ولد فيكم الليلة
shin a wannan daren an haifa muku abun haihuwa ne?
قالوا
Sai Larabawa suka ce
لا لنعم لنعلم.
la La na'lam, gaskiya ba mu da labari.
قال
Sai Bayahudan ya ce musu ku je ku yo dube mana.
انظروا فإنه ولد في هذه الليلة النبي هذه الأمة.
Lalle haƙiƙa fa a wannan daren fa an haifi annabin ƙarshen zamani, annabin wannan al'umma, a wannan dare an haife shi.
بين الكتفين
A tsakanin kafaɗinsa akwai alama na khatimi na annabta, in kun je ku duba ku gani.
علامة. فانصرفوا.
Sai dukkan su Yahudawan ay Larabawan da suka shiga cikin gari suna ta bincikowa, suna ta yin tambaya.
فاسألوا. فقيل له قد ولد لعبد الله
Sai aka ce musu an yi haihuwa ga Abdullahi ɗan gidan Abdulmuɗallabi, wani babban mutum.
بن عبد المطلب غلاما.
Eh, wani babban bawan Allah.
فذهب اليهودي
Sai ba Yahudan nan ya bi su ya je shi tare da su zuwa ga mahaifiyarsa.
معه إلى أمه فأخرجته له.
Sai ta ya ce a fito masa da annabi ya gani.
فلما رأى اليهودي
Lokacin da ba Yahudan nan ya ga wannan alama, karrama shi sai ya faɗi su ya abin tausayi, yana cikin abin tausayi.
كرم نعم وقال ذهبت النبوة
Sai yake cewa shikenan annabta ta bar mu, ta tafi.
نعم من بني إسرائيل.
Ta fita daga Bani Isra'ila.
يا معشر القريش
Ya ku taron Qurayshawa, ya ce ina muku rantsuwa da Allah
ما والله لا يسلون بكم سنوة يخرج خيرها
a watan ya baina kabar ay ya karji kabara.
نعم يخرج خبرها
Ya ce wanda kuke kallon shi, sai da ya ƙara rantsewa
نعم من المشرق والمغرب
zai fito da wani abu wanda labarinsa zai kece dukkanin duniya tun daga gabashi har yammaci.
نعم
Ma'ana dai ya gane cewa annabi annabtan nasa ba irin na annabi wane da wane ba ne, mutum 5, 10, 30.
نعم
Na duniya ne gaba ɗaya. Annabin aljannu, annabin tsuntsaye, annabin kowa ne, annabin komai. Shi yasa kowa da komai ya san shi.
نعم ورأى أحاديث عديدة
Na an ga hadisai masu ɗimbin yawa cikin labarin
في إكبار نعم ما وقع
cikin cewa abin da ya faru lokacin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam Eh, na daga cikin abubuwa baƙi.
من الكوارث الخاصة. نعم أخرج أبو نعيم
Eh, an samo daga Abu Nu'aym ne an Imrana, daga Imrana
عن إبراهيم نعم بن قتبة.
Dan Kutuba ta kada yake cewa
نعم سمعت أبي
Ya ji yake cewa na ji babana.
وكان من أدعيات العلوم.
Yana daga cikin manya-manyan malamai masu ilimi.
يقول.
Yana cewa
إنا
innan Lata wal Uzza.
نعم.
Lalle da Lata da Uzza wasu allolinsu ne a cikin ɗakin Ka'aba ɗin.
نعم. خرج من كذائنهما.
Kharaja min kaza ma sun fito daga taskan da aka ɓoye su. Su Lata da Uzza ko wasu manyan alloli ne.
نعم.
Da Lata da Manata da Uzza wasu manyan alloli ne su.
نعم.
Amma ran da annabi ya zo duniya ya suka fito daga inda aka musu ado aka kewaye sun nan.
نعم. وهما يقولان.
Suna cewa dukansu biyun nan.
نعم. ويحا قريش.
Kai wayo bare sha'ir ne sun san cewa fa kafirci ya rushe, kai yau su ma murna suke, musulunci ya zo.
جاءهم الأمين.
Eh, to amintacce ya zo fa.
جاءهم الصديق.
Eh, shugaban gaskiya ya zo fa.
صلى الله عليه وسلم. كانوا يسمعون.
Ya ce mun kasance ne, kakan nasu, baban nasu ya ce sun kasance suna jin sautin da Lata da Uzza suke yi lokacin min dakilin Kaba, daga mashigar ɗakin Kaba, ƙofa ke.
صوتا. من دخل الكعبة. نعم. يقول.
Yake cewa
يرد علي نوري.
ƙofar ɗakin Kaba sai suka tana cewa kai ya ruddu alayya nuri, za a dawo min da haske na. Dama ita tun asali ibada ake yi mai kyau.
نعم.
Sai aka gurɓata ta lokacin fatara.
نعم.
To yanzu tana jin daɗi, kai shikenan fa haske na zai dawo min yanzu.
نعم. الآن يجيء زواري.
Na'am, yanzu ne fa masu min ziyara za su dawo.
الآن طهرت من أنجاس
Eh, za a tsarkake ni daga najasa, daga datti na jahiliya.
جاهلية. نعم. وتزلزل البيت ثلاثة أيام.
Ɗakin Ka'aba da annabi ya zo duniya ta yi ta girgiza sai da ta yi kwana 3 tana celebration saboda annabi ya zo.
نعم. نعم.
Duk wanda yake gurin ya gani. Kaga kenan in wannan kaɗai aka yi ba komai.
نعم. نعم.
Ka taɓa jin wani abun haifan da aka yi irin wannan?
Babu kowa.
Babu kowa. Sannan bayan haka duk abin da ka sani in sunansa halitta ne ya fito celebration a wannan ranar.
Kowa. نعم.
Idan abu na jeji ne ya dawo gari murna. Idan zaki yana cinye naman mutum ko naman akuya in ya gani, to a ranar baya ci.
نعم.
Ya shigo yana ta tsalle ya shiga cikin mutane, su suna ga kamar abin tsoro ne, shi abin da ya kawo shi murna ne. Zai wuce ya can gefe. Awaki da suke ganin in zaki gan sai musu su ba tsallen suke a gaban shi, yau ba faɗa.
نعم.
Aminu ya zo. Haka aka yi ta celebration ana murna.
نعم.
Kifi fa daga ruwa zai baro ruwa ya dawo waje.
نعم.
Saboda yau yana murna annabi ya zo duniya.
صلى الله عليه وسلم.
Ko baka ci abinci ba a ranar sai ka ji koshi.
آمين.
Sannan kuma a hakan ma fa sai da aka yanka shanu 1000, raƙumi 1000, akuya 1000.
نعم.
Duk wanda ka sani in dai mai cin nama ne a cikin namun daji, in ka zo ka gani shi ma ba damuwarsa naman ba ne, ya samu kafu nama, me zai da nama? Ka kafu nama ya zo ana ta nama ne? Haka aka yi ta celebration. Mutane in kana ji da kwaɗayi ne ranar ka ci nama sai ka bari. Ranar da annabi ya zo duniya. Kaga ko in dai wannan shi ne ya kamata ran Litinin in ya zo ma kafin dare ya yi kafa kafe. Da Allah ya zama a ranar kawai kai baka da faɗa.
شاء
Idan wani ya zage ka ko ya nemi faɗan ka, ka nuna masa yau ranar farin ciki ne. In dai zaki zai daina cizo a ranar, kai kuma mutum me ya kamata kai? Ai na san dai za a ce wai kai ka fi zaki hankali ko? Idan mutum ya fi zaki hankali, in zaki ya ki cin naman akuya, in kura ta yi kiwon awaki dan annabi, to kai kuma a wannan lokacin in dai Litinin ta zo ko ba kai kullum ba kake, amma san samu zama kullum kawai haka kake. In Litinin ta zo ka san yau akwai murnar zuwan annabi, to a ranar ba faɗa. Eh, in ka kasa raken kama kana sayarwa ne, in wani ya zo ya karya ma kar kai komai, wala ba kawai ka ci dariya. Idan ka ga mutanen sun ta ka babban raken ayi wawa, me dalili? Saboda yau Litinin ne. Ko iya wannan kai annabi ya san kai da shi wannan.
نعم.
Shi ko Shehu Ibrahim cewa wa kullu man jada bi shay bi maulidil muktar haiko ƙarshen ne fa innahu kaman wali.
نعم. نعم.
Yace duk kankantar abin da kai ƙoƙarin shi lokacin hidimar annabi, to kawai kai waliyi ne. Duk kankantar abin.
نعم.
Ai za ku ga muna yi wata za a dan so da cingan ɗan da ɗaya ɗan raba. Mai sayan cingan nan ya fi mu wayo.
نعم.
To in guda ɗaya ka so na ₦5 ka zo ka raba, wallahi wallahi da ka ga abin da aka maka ke da abin sai ka ƙara har bakin ka zai yage ina ganin dariya.
نعم.
Cingan ɗaya in dai karuwa za ta ba da ruwa a kare Ta samu dacen aljanna. Wannan kare ne, ita ba ta sallah ma karuwa. Ina ga kai wanda je da ka zo inda masoya annabi suke saboda jin daɗi ka ba su abu mai kyau. Shi kuma annabin ne yake cewa kar ka rena abin kirki duk kankantarsa. Wala ta haƙiran min al-ma'ruf shay'an, duk kankanta ba kar ka rena abin mai kyau. Har yake cewa ko ɗigon ruwa ka ɗiga a mai jin kishirwa, ka ɗiga masa da yatsa ya ɗallasa, an gani an rubuta kuma sai ka gan shi. To duk girman ciyarwa da kyauta wallahi bai kai wanda kai a farfajiyar yabon annabi ba, zai kai ba. Duk da cewa Shehu Ibrahim babban sha'irin annabi ne, amma ya fi mu kari fa lokacin yabon annabi. Ya fi ka iya yabon annabi, kuma kana yabon annabi ya ma kari. Amma mu yanzu ana yabon annabi ka ce ai ma sha'iri ne. Kai buƙatar ka ji ma wani kuskure a cikin kasirar nashi, ce can gurin ya dan yi bata kaɗan ai. Shikenan kai ka bata bayan ka wallahi. In ana yaba ka manta da kuskuren da aka yi, ka san wa ake yi ba. Daman yabon annabi ai ba sai da kafiya ba. Da kafiya da ma'aunan waƙa nan duk dama ce. Ko ba kafiya ka yi yabo, wanda kai ba ai ya san ka yi yabo ko. Wani ka ilimi ne wanda sai kana da shi. Amma yabon annabi dutse yana yi.